Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ranar Asabar, duba da cewar an fafata wasanni da dama, kuma za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni, kama daga wasanni daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya da ma sauran wasanni da aka fafata baki ɗaya manya-manyan league na duniya da ake cigaba da fafata a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar za mu yi duba na tsanaki dangane da yadda Manchester United ta sha kashi a karawan da ta yi da Crystal Palace. Za mu dubi yadda Jude Bellingham ya ci gaba da taka rawar gani wa Real Madrid, yayin da za mu duba Manchester City a gasar ajin Premier, shin me ya faru ne? Duk wannan tattauna ɗauke da cikakken bayani dangane da abubuwa da suka gudana. Amma kafin mu shiga cikin tattaunawar baki ɗaya, dole ne gabatar da sabuwar riga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda kamar yadda na faɗa an kawo wannan riga amma ban gabatar da ita ba. Amma sai dai a daidai wannan lokaci zan gabatar da wannan riga kamar yadda shi Buhari Lawal ya danƙa min wannan riga, aka sanya mata lambar Jude Bellingham, ɗan wasan Real Madrid, wanda Luda ya ke kan daho yana jan zarensa yana kuma ganin gabansa. Kaga ya zira ƙwallo a karawar Real Madrid da Girona, kaga tallafi da ya ba wa Real Madrid wa ɗan wasan ta Joselu ya zira ƙwallo, inda Madrid ɗin ta kwashi maki 3 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a daidai wannan lokaci. Riga ta dai ga ta nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda Buhari Lawal kamar da kaji shine dan kamar ita. Kaga riga dai, ga riga nan an kawo ta na Real Madrid, rigar da Madrid take sanya a gida. Kaga bayan riga ga lambar ɗan wasa Jude Bellingham, ɗan wasan Real Madrid lamba 5, wanda aka bani wannan riga kuma da kontragi da shi Jude Bellingham ɗin ya sanya nu akai duka aka danka mun, na kuma zama ɗan Real Madrid kamar yadda Buhari Lawal ya faɗa. Sun ɗauke ni tun da shi ne shugaban buga ba a daidai wannan lokaci. Amma wani abu guda ɗaya da ya bani dariya shine ko akwai hoto da na sanya a WhatsApp status ina da litan kara mai shago ya gani, sai ya min magana ya ce wai ta ya za 'yan Madrid ɗin nan suna haka, wai sun saye ka ne suke nufi ka je kana saka 'yan wasan su. Ni Tchouameni na saka, ka san dama na daɗe na fara Tchouameni ɗan wasa ne tun yanzu ma ƙwallon manyan 'yan wasa yake buga kafin ma ya ko ina. Yana burge ni magana ta gaskiya, na kwana biyu na faɗa. To lardi tankara mai shago ya ɓaci, ya ce wai mota za su saya su bani su. Na ce na shiga uku. Ya ce mota za su ɗauka su bani tun da 'yan Madrid ɗin nan sun ga sun zo da wani walawala, don haka za su taka musu birki a cewar litan kara mai shago. Amma daidai wannan lokaci dole gode Buhari Lawal da wannan riga da aka taka min da contragin Jude Bellingham ɗan wasan Real Madrid. Amma ba ya magana albashinsa ba yi. Albashin za mu mayar da su naira ne a ci gaba da lissafin yadda za a dinga bani su koya. To za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Amma fa dole mu faro daga Real Madrid a daidai wannan gabar, tun da gashi na gabatar da rigansu. Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, ta kuma ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci da nake magana da kai. Magana ta gaskiya shine kamar yadda na faɗa, dama irin wannan wasanni wasanni ne wanda ya kamata a ce Real Madrid ta fito ta nuna wa ƙungiyar ta Girona bambanci tsakanin aya da tsakuwa, kuma abin da ta yi kenan a daidai wannan lokaci. Ta riga ta gwada mata cewar fa babba babba ne, yaro kuma da ke tasowa yaro ne, sai dai haƙuri ya kalli manya suna abin da ya dace. Ba zan manta ba a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus a yan shekarun da suka gabata, akwai wani kaka da RB Leipzig ta fito da zafinta take duke dukkan ƙungiyoyi da ta kama, da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta kama ta lokacin ina ga sun kai su 7, sun ci su ya kai 7, wanda bambanci kawai suka nuna musu na cewar ku yara ne yanzu kuke tasowa. To irin abin da Madrid ta yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona kenan a daidai wannan gabar, ta doke ta da ci 3-0, ta kuma nuna mata cewar da sauran ku ba ku kai matakin da muke ba. Abin da Real Madrid take nan a daidai wannan gabar, duk da cewar ƙungiyar ta Girona ta samu damammaki wanda mintuna 5 na farko ya kamata a ce akalla ta yi amfani da dama ɗaya ko biyu da ta samu, amma ta yi wasa da su. Madrid a hankali hankali ta farfado ta shiga cikin wannan wasa kuma ta zira kwallaye ta hannun fitattun 'yan wasan ta kamar yadda kaga bayanin yadda yake. Tchouameni ya fara dasa ƙwallon da ka kafin Joselu ya ƙara ƙwallo ta biyu wa Real Madrid, sai kuma ɗan wasa Jude Bellingham wanda Ludensa yake kan dawo kamar da nake faɗa, yana ganin gabansa kuma yake jan zaransa, ya ƙara ƙwallo ta uku wa ƙungiyar ta Real Madrid ta kwashi maki 3 a wannan kara idan ka dubi lissafin yadda yake. Dan wasa Jude Bellingham fa a wannan kakar kwalliya ta riga ta gama biyan kuɗin sabulu, magana ta gaskiya. Wasanni 8, ƙwallo 7 a raga da tallafin zura ƙwallo kusan biyu ina ga da bayar ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasarori a wasan da ta fafata daban-daban. Bayanin na gaskiya shine wannan dan wasa fa Madrid ta yi babban kamu kuma kuɗinta suna nan suna ci gaba da aiki kamar yadda muke gani a daidai wannan gabar. Madrid ta nuna iyakar iyawanta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, kuma ƙungiyar ta Girona babu yadda ta iya sai dai kawai ta yi haƙuri. Duk da cewar Vinicius Junior da Joselu sun yi asaran damammaki Kamar yadda ƙungiyar ta Real Madrid ta saba a wannan kakar. A ƙarshen wannan wasa mun ga da aka ba dan wasa Nacho Fernandez jan kati na Real Madrid, wanda wannan jan kati ko shakka babu ya sanya ciwon kai wa Carlo Ancelotti idan ka dubi lissafin yadda yake, musamman idan kai la'akari da raunukan 'yan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta a ɓangaren tsaron baya. Babu Rudiger, ko ce Rudiger ya dawo, babu David Alaba, babu Eder Militao, gashi yanzu shi ma Nacho Fernandez ya karɓi jan kati. Duk da cewar mun ga dan wasa Eduardo Camavinga wanda ya cike gurbin lamba 3, kuma hakan ya tallafa wa Toni Kroos. Mun ga yadda 'yan wasan Real Madrid din, kamar yadda bayanai suka tabbatar, idan har Camavinga, Federico Valverde da Tchouameni suka fara murza leda tare da Jude Bellingham, ba a doke Real Madrid, kuma ba a taɓa doke ta a wannan kakar idan ka duba lissafin yadda yake. Za mu jira mu ga yadda al'amura za su ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa, wanda yanzu fatani ta ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ta sha gaban Barcelona da Girona gabaki ɗaya, ta kuma wannan mataki na saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti lissafin da ya ta kai masa a wannan karan, kuma ya kamata a bashi yabo duba da cewa a makon da ya gabata shi muka zauna muka zaga dangane da abubuwa da suka faru da ƙungiyar ta Real Madrid na kuskure na kurakurai da ya tafka da kuma suka da ya sha dangane da abubuwan da suka faru. Amma hukuncin da yanke na amfani da Camavinga a wannan gurbi na lamba 3 da kuma ba da dama da yayi wa jerin 'yan wasan ƙungiyar da kuma ajiye Rodrigo ma da ya gabaki ɗaya, ya cancanci yabo na musamman ko shakka babu. Mu tsallake Real Madrid a daidai wannan gabar, kuma mu tsallake gasar cin kofin La Liga baki ɗaya, mu mayar da hankalin mu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda fatin daga jihar Katsina aka ɗauki wai aka lalibe ni, manya daga Katsina ya lalibe ni ce mun wai me matsalar Manchester United. Lokacin ina tafiya ina ƙoƙarin dawowa gida ne, na je makaranta, na ce masa kar ya damu, ya saurari ni kawai, an jima zan warware masa bayani dangane da abubuwa da suke faruwa a filin wasa na Old Trafford, zan kuma ba da nawa ba'asin dangane da yadda nake kallon abubuwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Crystal Palace ta dangana filin wasa na Old Trafford karo na biyu a wannan makon, inda ta dangana filin wasa na Old Trafford, amma fa a wannan karan sai dai an samu bambancin sakamako daga wasan farko da suka fafata. Dan a wannan karin Crystal Palace ta ƙi yadda, ta kuma ɗauki fansa, ta doke Manchester United da ci tak mai ban haushi, wanda ya tabbata cewar ƙungiyar ta Crystal Palace ita ce ƙungiya ta bi a wannan kakar da ta dangana filin wasan Old Trafford ta doke Manchester United da ci ɗaya tak mai ban haushi tare da kwasan maki 3 a filin wasan Old Trafford. Manchester United cikin wasanni 7 a wannan kakar a gasar ajin Premier an doke ta a wasanni 4. An doke ta a wasanni 4 kamar yadda ka ji, wanda shine kasance mummunan farkon kakan wasa cikin shekaru 34 da suka gabata wai ta ƙungiyar ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Duka waɗannan munanan tarihi suke kafuwa, kuma mun ga yadda ƙungiyar ta Manchester United take ci gaba da gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar rashin nasara huɗu kaji kamar yadda na faɗa ta yi a cikin wasanni 7. Roy Hodgson ya kasance mai horaswa na farko da ya dangana filin wasa na Old Trafford har sau 5 ba a duke ƙungiyarsa ba, inda ƙungiyarsa take samun nasarori akan ƙungiyar ta Manchester United take doke ta a daidai wannan lokaci. Manchester United fa babban matsalar da shine a ɓangaren gaba. Idan ka dubi lissafin yadda ke suna ɗaukan ƙwallon su kai ta ga mataki na a kusa da akwatin yaji na 18. To in an je nan ka tsaya ka kalli gaban ƙungiyar gabaki da wa yake motsi yake so a bashi ƙwallo, wa yake wani abu dan ganin an bashi ƙwallo a wannan wuri, ko kuma a tura masa ƙwallon ya tafi dan ganin an samu wani abu a wannan wajen. Babu. Marcus Rashford ko ake buga ƙwallon sai a tsaya a gani shin menene zai faru, dan wasan zai yi wani abu ko ba zai ba. Duk da cefano Rasmus Højlund da suka yi, Anthony Martial kuma kullum zaman benci yake yin saboda Rasmus Højlund, wanda da ina tunanin da a ce Anthony Martial din zai samu ƙarin lokacin wasa watakila inganta abubuwa, tunda mun ga abin da ya karawa da Bayern Munich, mun ga abin da ya karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a tsakiyar makon da ya gabata. Amma mai horaswan ya fi son Rasmus Højlund, Rasmus Højlund take ba dama. Bruno Fernandes shi ma kawai yana ƙwallon ne yanzu kamar ma bai san me yake ba. Kuma an ga dubi ƙungiyar ta Manchester United in ta kai ƙwallon ga mataki na gaba ta ƙara gaba da shi aka kusa akwatin yadi na 18, ana saro ƙwallon ciki, ba a tsayawa a duba shin ana tsara ƙwallon Højlund ake nemowa, Rashford ake nema ko Mason Mount, kawai bugo ta ake yi. A Manchester City misali, Kevin De Bruyne in ya saro ƙwallo Erling Braut Haaland yake nema kullum, kuma ya san inda zai same shi. A Manchester United ya suke haka. Matty Cash ƙwallon da ya sara wa Ollie Watkins ya zira a ragar Brighton, shi ma ya san me, saboda ya san inda Ollie Watkins suke, shi yasa ya sara masa wannan ƙwallo. Amma Bruno Fernandes, Marcus Rashford, Diogo Dalot kawai saro ƙwallon suke, ba ruwansu da kuma a ina ne abin yake faruwa.
Kaga matsalar Manchester United kenan a daidai wannan lokaci, wannan ɓangare na gaba na zura kwallaye. Kuma raunukan 'yan wasa a bayan ƙungiyar ma baya kawo taimako mai horaswa Erik ten Hag ko kaɗan a daidai wannan lokaci, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mai horaswa yake samun taɓarɓarewar al'amura a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Abubuwa suna daɗa ƙwacewa ƙungiyar ne a daidai wannan lokaci, suna daɗa lalacewa. Abin da ba a cewa komai gaskiya a filin wasa na Old Trafford a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda yake, ƙungiyar ta Manchester United dai an doke ta a jerin wasanni biyu a gida, wanda karo na ƙarshe da ƙungiyar haka ya faru da ita tun watan Nuwambar shekara ta 2021, lokacin Ole Gunnar Solskjaer shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. A ƙarshen watan aka kore shi daga aikinsa a ƙungiyar ta Manchester United. Ba za a kori Erik ten Hag ba, sabon kontragi ma za a bashi idan ka jira ka gani yadda abin zai kasance. Amma magana ta gaskiya shine dole ne Erik ten Hag shi ma mu dora masa wasu laifuffuka. Ko shakka babu yana fuskantar raunukan 'yan wasa, wanda hakan ya sanya Sofyan Amrabat ta cikin gurbin tsaron baya. Amma me Hannibal Mejbri, wanda ya taka rawar gani a cikin kusan jerin wasanni uku, karawa da Burnley, karawa da Crystal Palace a ƙarshen makon da ya gabata, tun ma karawa da Brighton, ya je birnin Munich ma ya iya ƙoƙarin sa a mintunan da ya samu. Shine dan wasan da wai aka ajiye shi a benci ko minti ɗaya bai fafata ba a wannan wasa. Me matsalar Ten Hag da matasan 'yan wasa Manchester United Cup? Hannibal Mejbri dan wasa ne wanda ya kawo ci gaba da yawa a tsakiyar filin United, ko minti ɗaya bai samu ba. Alejandro Garnacho shi ma yana iya ƙoƙarin sa, amma yanzu zaman sa a benci ya fara yawa saboda Marcus Rashford yana cin wannan gurbi. To Rashford din me a wannan kakar? Babu abin da yawa ƙungiyar ta Manchester United. Kaga matsala ne kawai suka tare suka yi yawa, shi ma karan kansa mai horo son bai san me zai ba. Haka dai abin yake gabaki ɗaya. Ba dai a cewa komai a Manchester United, sai dai kawai Allah ya sauka, magoya ba su ci gaba da zuba ido su ga aikin da shi mai horo so zai yi. Raunukan 'yan wasa ba sa kawo tallafi, komai dai yana tafiya ta hanyar da ƙungiyar ta Manchester United ba ta tsammani a daidai wannan gabar idan ka dubi lissafin yadda yake. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Old Trafford mu dangana filin wasa na Manchester City, wanda fa ita ma a wannan makon ta ji jiki karo na farko a wannan kakar. Daga fafata wasanni ta doke jerin ƙungiyoyi da ta fafata da su a ƙarshen makon da ya gabata, zuwa ga Newcastle United ta doke ta a tsakiyar mako, ga kuma Wolves ta doke ta a daidai wannan lokaci. Sai ka zauna ka shiru ka tambayi kanka, wani dan wasa ne babu shi a waɗannan wasanni gabaki da 'yan wasan City sun tafi raunuka da yawa a 'yan kwanakin nan, amma akwai mutum ɗaya wanda babu shi a cikin wannan toga na Manchester City, shi yasa ake wannan gwagwarmayar duka. Rodri. Rodri rashinsa shine babban matsalar Manchester City a halin yanzu. Gagarumin matsala ne wannan. City gwagwarmayar ta gabaki ɗaya ta allaka ne ga wannan ɗan wasa saboda an riga an gina ƙungiyar a kansa. Kovacic da Matheus Nunes ma ɗan wasa ne masu kyau, amma iyawansu da kuma gogewansu da nagartansu da sanin aiki bai kai sanin aiki da shi Rodri ba. Tun danganawar ɗan wasan Manchester City dai, ƙungiyar ta Manchester City a cikin wasan da ta fafata ta yi rashin nasara a wasanni kashi 33 wanda babu shi. Rashin nasaran kuma da ta yi shi kashi 7 ne kawai da ɗigo 5 baki ɗaya. Hakan ya ƙara tabbatar maka da muhimmancin Rodri a cikin wannan toga. Gashi ya karɓi jan kati ya kuma rasa wasanni biyu, an doke ƙungiyar kai tsaye a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin a daidai wannan lokaci, bayani guda ɗaya shine tana nan dai a daidai wannan gabar ta ɗebi lissafin da yin da dace kuma haƙarta ta cimma ruwa, saboda ta tare jerin 'yan wasan gaba na Manchester City baki ɗaya. Foden da ɗan wasa wato Erling Braut Haaland har ma da Julian Alvarez wanda ya zira ƙwallon da City ta warware, dukansu dukan ƙungiyar ta Wolves ta san yin da ta taka musu birki. Kuma mai horo sa Pep Guardiola ba zai sake manta sunan ɗan wasa Hwang Hee-chan ba, tunda a tattauna da ya da manema labarai kafin wannan wasa ya manta sunan ɗan wasan, inda ya kira shi da matsayin ɗan wasa daga ƙasar Koriya kawai. Gashi kuma dan wasan ya zo ya tona Manchester City asiri inda aka doke ta a farko a wannan kakar. Za mu jira mu gani kuma a mako mai zuwa, ƙarshen mako, City ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda Arsenal dole za ta lashe kuru, za ta sha kurminta na ganin ta ƙara buɗe damammaki wa jerin ƙungiyoyi da ke fafata wasa da City na ganin ta sun ci gaba da doke ƙungiyar ta Manchester City saboda rashin ɗan wasa Rodri. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Mu dangana filin wasa na Arsenal ɗin nan ma da ta dangana filin wasa na Bournemouth Vitality ta doke Bournemouth da ci 4-0.
Ƙungiyar ta Arsenal, babu wani dogon jawabi da za mu tsaya mu yi akan wannan karawa, ta yi abin da ake tsammani ne kawai daga gare ta, ta kuma kwashi maki huɗu a wannan wasa, tunda dukan mun yi tsammanin Arsenal za ta doke Bournemouth, kuma ta doke Bournemouth din a daidai wannan gabar, inda ta kwashi maki uku kamar yadda ake tsammani. Martin Odegaard ya ci gaba da taka rawar gani, Bukayo Saka ya ci gaba da taka rawar gani, Benjamin White shi ma da ƙwallonsa a raga. Matsalan Arsenal a halin yanzu a shirin take na tunkaran wato Lens a gasar cin kofin zakaru guda ɗaya shine Bukayo Saka ya fita daga wannan wasa da rauni, wanda dama da rauninsa kamar yadda muka sharhi dangane da wannan karawa, gashi dai halin yanzu bisa ga dukkan alamun raunin da ɗan sauransa, kuma hakan ya sanya Bukayo Saka aka ɗauke shi, likitoci suka fidda shi a wannan wasa. Amma za mu jira mu ji bayanin da zai fito dangane da Bukayo Saka, ɗan wasan Arsenal, wanda shi ma Ludinsa yake kan daho yake jan zaransa a cikin wannan tawaga na Arsenal a daidai wannan gabar. Mu dangana filin wasa na Liverpool a daidai wannan lokaci, mu kalli karawanta da Tottenham a ƙarshe kafin mai bankwana. A wannan wasa bayani guda ɗaya shine 'yan wasan Liverpool sun iya ƙoƙarin su. Mai horaswan ya iya ƙoƙarinsa, Alisson Becker ya iya abin da zai iya wa Liverpool. Alƙalan wasa sun tafka nasu kurakuran, da kuma Joel Matip shi ma da ya tafka kuskurensa a mintin ƙarshe, wanda ya tabbatar da cewar an doke ƙungiyar ta Liverpool da ci 2-1 a filin wasa na Tottenham. 'Yan wasan ƙungiyar ta Tottenham ya ma kamata a ce sun doke Liverpool fiye da ƙwallayen da suka zira, kuma kafin lokaci ya ƙure, kamar yadda muka gani a mintunan ƙarshe, ɗan wasa wato Joel Matip ya zira ƙwallo a ragansa, magana ta gaskiya. Amma kuskurakuran da alƙalan wasa suka tafka, na farko ƙwallo da ɗan wasa Luis Diaz ya zira, ban ga satar gida a wannan wurin ba, kuma har duniya ta naɗe ba za a taɓa samun satar gida a wannan wuri ba. An cuci Liverpool a wannan waje. Bayan nan sai jan katin da aka ba ɗan wasa wato Diogo Jota. Ko shakka babu za ka iya cewa a ɗaya daga cikin laifuffukan da ya aikata akwai katin gargaɗi, amma ba maganan katin gargaɗi biyu gaskiya bai taso ba. Liverpool dama tana da tarihi da alƙalan wasa wanda ake samun irin waɗannan kurakurai tare da kamar suna ganin ana cutansu. To abin da ya faru a karawar Liverpool da ƙungiyar Tottenham kawai na ƙara ba Liverpool ɗin tabbacin cewa kusan akwai abu makamancin haka dai gaskiya. Don wannan abu da alƙalan wasa suka yi tare da na'urar VR gabaki ɗaya, kurakuran sun yi yawa, wanda har ita hukumar alƙalan wasa ta ƙasar Ingila PGMOL ta fito ƙarar a fili ta bayanin cewa akwai kuskuren da aka tafka dangane da ƙwallo da Luis Diaz ya zira, wanda ya kamata a ce wannan ƙwallo an sa hale mata ta tsaya, kuma ya tabbata cewa Liverpool ɗin ta zira ƙwallo a wannan mataki. Liverpool dai magana ta gaskiya shine dole ne kawai su koma a sake sabon lale dangane da mu'amalarsu da alƙalan wasa, a kuma shiryo kan abun. In ba haka ba akwai matsaloli, dan gaskiya ƙungiyar ta Liverpool tana jin jiki, kamar yadda ta a karawa da Newcastle United da aka ba Virgil van Dijk jan kati, ta riƙe wuta ta tare Tottenham din, amma a ƙarshe Joel Matip ya kwafsa, an doke ƙungiyar ta Liverpool da ci 2-1. Kuma Ange Postecoglou mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Tottenham a daidai wannan lokaci shine ya kamata karɓi cikakken yabo dangane da yin da ƙungiyarsa take taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan fafata wasanni da jerin ƙungiyoyi da suka hada da Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Har yanzu dai ƙungiyar Tottenham ba a doke ta ba a wannan kakar, kuma sai ka zauna ka tambayi kanka, shin wa yake bukatan Harry Kane yanzu? Ba dai Tottenham ba kan magana ta gaskiya, don Son Heung-min yana jan zaransa, yana ganin gabansa, shi ma yana kuma taka rawar gani wa ƙungiyar Tottenham. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.